To alhamdulillah, yanzu halin da ake ciki muna Arfa. Alhamdulillah, yanzu nan bayan mun yi sallar azhar da la'asar, liman ya yi kuɗuba tukunna ta Arfa, kuma an yi sallar, an haɗa sallar azhar da la'asar. Yanzu alhamdulillah mun baro masallacin Namira, yanzu muna jikin Jabalun Rahama. A nan ne aka hemar da aka kafa mana inda za mu zauna. Alhamdulillah, yanzu muna nan gurin, mun ci abincin rana, muna zaune, za kuma a ɗan huta kafin kuma a tashi a kama addu'o'i har zuwa kuma faɗuwar rana. Yanzu halin da ake ciki kenan.
To Malam Rayyan, wannan shine karo na farko da kake aikin hajjin ko daman ka taɓa yi?
To alhamdulillah, kusan aikin haji dai wannan ba shine kusan ce na farko ba, amma dai su ka'idar ƙasar Saudiya, idan kana zaune a nan ƙasar, idan baka yi aikin hajji da ikamar ka ba ko kuma national ID card ɗinka wanda kake zaune a ƙasar, wanda suka baka damar zama a ƙasar, in baka yi da shi ba, to ko nawa ka yi a matsayin wannan shine na farko. To wannan shine dalilin da isa ma muka samu damar shigowa wannan aikin wannan shekarar.
To Tun da ka shayi ko ka taɓa yi a baya, me ya bambanta yanayin wannan da kuma na baya, kasancewar da kusan mutane miliyan 2 kamar a bara suka yi, yanzu kuma kusan a ce 10,000?
A da mutane za su zo, kowace ƙasa ita ce za ta zo ta ɗau nauyin alhazanta da inda za su zauna da inda za su yi komai. Wannan kuwa ƙasar Saudiya ita ce ta ɗauki nauyin aikin hajjin kwacokam ɗinsa tun daga farkonsa har ƙarshensa. Duk wani wanda ya yi aikin hajji a wannan shekara, ƙasar ita ta ɗauki nauyinsa ba tare da ya kashe komai ba.
A nan filin Arfa ɗin shi kuma kamar waɗanne irin sauye-sauye aka samu?
To sauye-sauyen da aka samu, musamman tun daga shiga mota da kuma zuwa masallaci a yi sallah a masallacin Namira, akwai bambance-bambance, saboda akwai tsare-tsaren kowanne tsakanin Alhaji da Alhaji. Na farko dai akwai dardumarsa mai zaman kansa wanda shi kaɗai ne zai amfani da ita. Na biyu kuma akwai takunkumin rufe baki da hanci. Na uku kuma akwai karanta motocin da za su ɗauke kuma, to wannan ba kwa huce mutum 20 dukkan girman babbar mota dai irin ta babbar mota ta Marco Polo ko wance Luxurious.
To ina batun hawa dutsen Arfa?
To lallai haƙiƙa shekarun baya kusan ce za ka ga dutsen Arfa, musamman tun daga yanzu bayan an gama sallah a zahar da la'asar, za ka zo ka ga mutane tun daga misalin ƙarfe 1 na rana har zuwa faɗuwar rana, mutane ne a cike da kan dutsen nan inda ake yin addu'o'i da sauransu har rana ta faɗi. To alal hakika wannan kan akwai bambanci, saboda babu wani mutum wanda ya hau ko kuma ce wannan aka ba shi dama kusan wannan zai hau, don saboda dukkanin a gefe ake lallai.